Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kiran da wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yanda ake style ɗin Abuja bubu na lace, style ɗin V-neck, wuyan V-neck, yanda ake sa bakin lace a wuyan, yanda ake fitar da wuyan V-neck da bakin lace. Yawa, kun ga yanzu wannan Abuja bubu ce, na riga na yanka ta. Na riga na yanka Abuja bubu, kun ganta ta lesi. So yanda ake mata wannan style ɗin da yake gaba na V-neck, a sa bakin lace ɗin nan guda biyu. Inda an ma yi tambaya a cikin wani, ina ganin ko private group ne ko free group ne, an yi tambaya a cikin yadda ake wannan style ɗin. So misali yanzu Abuja bubu an riga an yanka ta kamar haka, su kame a yi komai. Duk da na riga na yanka style ɗin, misali mu ɗauka wanga bakin lace ne na lace wanda aka ga aka ɗebe, gashi kamar haka, kun gani ko, wanda aka riga aka cire. To za a ɗauka shi kamar haka guda biyu, kuma sai a aza daga nan kamar haka, kun gani ko, kamar haka za a sita shi haka, sai a zo a yanke nan, a cire zurfin wuya da faɗinsa. Faɗinsa kamar misali inci 4.5, zurfinsa inci 5.5. Yawa, kamar haka sai a yanke wannan hawa ɗaya kenan. Hawa na biyu shi kuma haka za a mishi. Misali wanga bakin lace ya yi guntu, kamar yadda na riga na yanka shi, kuma ɗan misali ne na farko. Misali mu ɗauka wanga shi a na farko, kun ga kamar haka, kun ga yanzu wuyan ya yi faɗi ko, wannan kenan. Sai hawa na biyu, hawa na biyun shi kuma haka za a mishi, za a kusa Allah haka, kun gani ko, sai a zo a yanke nan, nan ma a zo a yanke shi, kun ga shi kenan, sai a zo a haɗa su. Tun da yanzu na riga na yanka nan wuyan, zan ɗauko nawa wuyan ya aza ku ga da aka shi, wanga ba na wuya bane. To za a zo nan tsakiyar rigar ya alama, sai a zo a ɗan goga haka saboda layin ɗinki ya fito. Kun ga layin daga layin da na ya fito, sai a ɗan cire stone da suka fito kan layin ɗin. Za a sa alli a ja layi daidai layin tsakiyar santa rigar. Kun ga alamar da na yi ta ƙeta nan ga ta nan, to sai a ja dogon layi na alli saboda kar wuyan ya karkace. Kun gani ko? To ni ga wanda na ga na yanka biyu ne, wanda na ga na yanka, kun gan shi, kun gani. Yanzu za a zo a aza shi wanga hawa na farko kenan, za a sa shi setin layi, layin da aka yi. Misali ga layin da mun kai nan ko, shi kuma nan za a kula da shi sai ya zo daidai kamar haka, kamar nan ya zo daidai, na riga na yanka shi ma nan sai a kula da shi. Wanga ɗinkin za a ɗinka hido tsakiyar layin. Yawa, su kun gani ko? Sai a zo a buɗe, kun gani wannan hawa na ɗaya kenan a wuyan, hawa na ɗaya kenan a wuyan, kun gan shi. To, za a zo a take shi haka, Za a ɗauko ɗinki daga nan. Wanga na Abuja bugu, idan za a yi ma A-shape irin wannan, to wanga na biyun zai shiga cikin hamuta. A-shape kuma kuka stand ana mata irin wannan. Kun gani ko? Shi ma wannan gefen za a mishi kamar yadda aka yi ma wancan gefen.